Sai malam, ya kake kallon al'ummarmu yanzu a cikin yanayin abubuwan da suke gudana a addinance, zamantakewa da sauransu, me za ka iya ce musu?
Za mu ce alhamdulillah, mutane suna nuna son addini da yin ayyukan addini da ibada da shauransu. Kuma duk wani abu na alheri, kowane ɓangare, da ɗan siyasa da attajiri da malamai, kowa yana yin wani abu na alheri. Matsalar kawai da muke fuskanta guda uku ce. Babban matsalar mu shine rashin jagoranci. Matsalar mu ta biyu, rashin yin biyayya. Matsalar ta uku shine rashin biyayyan nan ita ce ta haifar da abu na uku, shine rashin tarbiyya. Da haka idan har muka yi sa'a muka samu jagoranci mai kyau, muka samu biyayya, to za mu samu tarbiyya. Idan muka samu tarbiyya, abubuwan za su yi kyau.